Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abbayin Dausayi. Bayan shekara 3, abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da dawowar Khalisat daga Sudan da kuma yadda Hajiya Marka ta matsanta wa Sadiq a cikin gidan tun tana yi a ɓoye. Yanzu kuwa a gaban kowa yi masa take yi, shi ma alhamdulillah ya samu aiki a kamfanin Alhaji Aliyu Matawalle. Ya samu matsayin manaja. Hajiya Marka kuwa kusan hauka ta kusan yi da ta ji wannan matsayi da aka ba Sadiq. Sadiq da Ami kuwa wata shaƙuwa ce ta shiga tsakanin shi da ita. Zainab na ba shi girmansa tamkar yayanta. Albashi mai tsoka yake kwasa, don haka ya yanke shawarar siyan fili ko da ba a cikin garin Abuja ba ne, ya gina masu Inna da Baba su dawo. Dama kasuwanci ne ya kai Baba Kaduna da zama, amma kowa nasu na zaune a ƙauyen Abuja. Sadiq tunanin da ya yi kenan na gina ma Inna da Baba gida a Abuja. Idan komai ya kammala sai ya faɗa musu ƙudurinsa na auren Hibba. Lutfiya kuwa son da take ma Sadiq kullum ƙara yawa yake, don yanzu jiji da kanta da girman kanta ta ajiye shi. Tana neman soyayyar Sadiq duk da zaman da ta yi a Kaduna na wata ɗaya ba ta ga alamun cewar Hibba ba ƙanwarsa ba ce ba. Duk wanda ta tambaya sai an ce ƙanwarsa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Hakan ya sa ƙiyayyar Hibba ta ragu a zuciyarta. Tun da Khalisat ta dawo daga Sudan, Hilal ya ɗaura ido a kanta. Ya ce shi fa in ba Khalisat ba sai rijiya. Kasancewar Hilal namiji ne ya sa Khalisat yarda da buƙatar Hilal. Ita ma son shi take tamkar ranta. Tun da Hajiya Marka ta san Hilal da Khalisat suna soyayya, ta baɗa wa kanta ƙasa ta ce Khalisat ba za ta taɓa auren dangin Hajiya Rukayya ba matsafa. Sosai Hajiya Marka ta tada ruwan bala'i a kan wannan batun soyayyar Khalisat da Hilal. Sadiq sai ƙara rainon Hibba yake a kan duk wani lamuranta. Ga shi sonta da ƙaunarta sai ƙara ninkuwa yake yi a cikin zuciyarta. Yanzu Hibba tana SS1 a makaranta. Sosai Hibba idonta ya ƙara buɗewa, ga kyanta sai ƙara bayyana yake. Komai na Hibba daban ne. Hibba ta ƙara hankali yadda mai sauraro baya tsammani. Ta ƙara haske. Idan mutum ya ganta sai ya yi tunanin wata 'yar hamshaƙin mai kuɗi ce. Hibba yanzu miskilanci ya shiga jikinta, ba da kowa take magana ba ko a makaranta. Babu ruwanta da kowa. Haka zalika babu ruwan wasu da ita. Hibba akwai kwarjini, don kuwa seniors ɗinta ba su isa su saka ta aiki ba. Ba ta shiga sabgar kowa, sai ka ce ba Hibba mai ban dariya ba, mai tsiwar tsiya ga tsokanar faɗa. Yanzu Hibba ta zama wata so silent. Idan ba da yayanta ba, Hibba ba ta yarda ta yi dogon zance. Duk wasu abokananta da ƙawayenta 'yan unguwarsu duk ta watsar da su. Da Imrana kawai take zance, shi ma ganin yadda yanzu ya yi hankali ba kamar da ba. Ga tsafta daidai shi. Shi ya sa ko da ta dawo hutu babu ruwanta da shiga maƙota, kuma ba ta cika kula su Nusaibatu ba. Don yanzu haka Nusaibatu tallar rogo take a kasuwa. Nusaibatu yanzu babu kamun kai ko kaɗan. Shi ya sa Hibba ta daina shiga sabgarta tunda ta yi mata magana ta ƙi ji. Affan kuwa shaye-shayensa sai abin da ya ci gaba, don kuwa babu abin da baya sha. Duk wani abin maye Affan ya san su kuma yana shan su. Tsakanin shi da Hajiya Marka sai tsinuwa da Allah wadai, kamar ba ita ta haife sa ba. Alhaji Aliyu kuwa yana kai kukansa a kan Allah ya shirya masa shi. Izzatu ma cikin gidanta ba ta da sukuni, don tamkar 'yar aiki haka aka maida ta. Kasancewar Allah bai ba ta haihuwa ba, amarya ita take haihuwa yanzu. Idan Alhaji Kabir yana buƙatar amarya haka zai ɗauko 'ya'yan nan ya miƙa mata tare da warning ɗin kar ta bari su zo inda suke. Idan kuwa ta bari ta san sauran. Haka take ansarsu tana ji tana gani babu halin magana. Hibba zaune a tsakar gida, textbook na gabanta tana faman karantawa, sai faman wurga biskit bakinta take. Sosai Hibba ta yi ƙiba madaidaiciya, ga gashinta tamkar ana jansa don tsawo. Hibba ta ƙara haske sosai, don kuwa yanzu farinta har ɗaukar ido suke yi. Sanye take da riga da siket sun kama mata jiki.
Sallama Sadiq ya hannunsa riƙe da jaka, ai Hibba tana ganin shi ta daka tsalle tana masa oyoyo. Ta daka tsalle tana masa oyoyo, hugging ɗinsa ta je ta yi ta ce, kai yayana, wannan zuwan bazata haka? Murmushi ya lakuce mata hanci ya ce, saboda ke na yi shi ai. Hibba ta ce, um ko dai saboda Inna da Baba. Ga shi Inna ba ta nan, ta yi tafiya an mata rasuwa, Baba kuma na kasuwa. Sadiq ya ce, wa ya rasu? Hibba taɓe baki ta ce, wannan kawun nata wanda baya son ta shi ne ya rasu. Ai wallahi na ji daɗi. Ko ba yanzu, ai wallahi na ji daɗi. Ko ba ma yanzun ba. Ai wallahi na ji daɗi. Yanzu babu mai takura wa yayana. Zaro ido Sadiq ya ce, ba ruwana idan Inna ta ji ki. Ce min za ki yi kawu Halliru ne. To Allah ya ji ƙansa. Amin, Hibba ta ce ta anshi jakar hannunsa ta kai mai ɗaki. Mangal ta fito da ita ta ɗaura masa ruwan zafi, bayan ruwan ya yi zafi ne ta kai masa bayi. Ta je ta faɗa masa. Godiya sosai Sadiq ya fito ya shiga wankansa. Hibba na sauke ruwan wanka ta ɗauko ragowar indomie ɗinsu ta dafa mishi guda biyu. Kafin Sadiq ya gama komai Hibba har ta shimfiɗa musu tabarma a tsakar gida. Ta ce, yaya, ga abincin can na girka maka. Fitowa ya zauna yana ci yana faman yi mata santi. Sadiq ya ce, autar Inna, haka kika iya aiki sosai, wa ya koya miki? Hibba ta ce, haba yaya, har sai an koya min? Ni na koyi kayana da kaina. Sadiq ya ce, kina dai nuna min alamun kin isa aure ko? Hibba zaro ido waje ta ce, aure kuma? Tab, gaskiya ba yanzun ba. Ni da ka ce min sai na yi karatu mai zurfi. Sadiq ya ce, ai za ki iya karatunki da kuma aure in ban da abinki. Hibba ta ce, ni kam gaskiya ba na so, dududu shekaruna nawa? Sadiq ya ce, a hakan fa, ya faɗa yana mata dariya. Turo mai baki ta ce, ni fa na san ban isa aure ba wallahi. Sadiq ya ce, na ji, a bar maganar. Shiru ta yi tana kallon Sadiq ta ce, yaya, wai yaushe za ka yi aure ne? Kallonta ya ce, kin gaji da ganina ba mata ko? Hibba ta ce, wallahi kuwa. Mate ɗinka duk sun yi aure fa, wasu har da ‘ya'ya, kuma rashin aurenka wallahi Baba da Inna ko sun ɗauka ba ka da lafiya ne. Ban san wace irin rashin lafiya suke nufi ba. Ina kwance nan na ji suna magana, shi ya sa na ga ya kamata na yi maka magana. Sadiq kafe Hibba ya yi da idanun shi, shi kanshi ya ga alamu haƙurin shi ya kusan ƙarewa a kan rashin auren da bai ba. Ga Hibba ya ga alama kwata-kwata ba ma ta san yana yi ba. Yana tsoron kar ya faɗa mata abin da ke damunsa ta ƙi amince masa. Jin shirun da Hibba ta yi ya yi ne ya sa ta cewa, sorry my sweet bro, ban ɗauka zan ɓata maka rai ba ne, ni ma gani nake yi ya kamata ka yi aurenka ka huta. Kamo hannunta Sadiq ya yi ya sassauta zuciyarsa ya ce, me kika ji? Yes. Kamo hannunta Sadiq ya yi ya sa su a saitin zuciyarsa ya ce, me kike ji? Hibba ta ce, zuciyarka ke harbawa da ƙarfi da ƙarfi. Sadiq ya ce, ba ta san ba na yi ba. Kullum idan na ganta ba ta san ina yi ba. Kullum idan na ganta yakan yi fiye da haka. Da ita kaɗai zan iya rayuwar aure amma ba ta so na. Harkar gabanta kawai take, ta daɗe a zuciyata. Tun ran da na fara tozali da ita Allah ya jarabce ni da ƙaunarta amma ba ta san ina yi ba. Hibba kallon yayan nata ta yi yanda ya ɓata tausayi ta ce, wace ce wannan take so ta yi ma kanta yaya? Ai ko tun wuri gara in neme ta in ba ta shawara da ta amince da kai kar ta yi ma kanta. Ka haɗa ni da ita, na yi maka alƙawarin samun soyayyarta a gare ni. Tuni gaban Sadiq ya faɗi ya rasa me zai ce ma Hibba. Ya fara in'ina ya ce, tana Abuja, ba a nan take ba. Hibba ta ce, shi kenan, zan faɗa wa Baba halin da ake ciki. Ka ga sai su daina nema maka izini zuwa zance wajenta, kar ka damu. Ka ji yayana, ka daina damun kanka. Kafe Hibba ya yi da ido don yanzu wata wutar sonta ne ke mugun ruruwa a zuciyarsa. Cikin zuciyarsa faɗi yake, ke ce matsala ta Hibba, ya kamata ki saurare ni, ki ƙaunace ni kamar yadda nake ƙaunar ki. Kamo hannunta ya ce, ba na so Inna da Baba su san wannan maganar, ki min alƙawari zan shawo kanta yadda ya kamata. Hibba kallonsa ta yi ta maraice fuska ta ce, yaya, tana saka min kai cikin damuwa, ni kuma ba na son ganin ka cikin damuwa. Sadiq ya ce, kar ki damu, komai zai zama tarihi da yardar Allah. Sadiq yanzu aure yake son yi amma ba hali, domin kuwa shi kaɗai ya san me yake ji. Dan a halin yanzu haƙurinsa ya fara ƙarewa, kullum cikin haɗa shayi yake haɗe da lemon tsami. Ya san yanzu ko ya ce zai auri Hibba tabbas zai cutar da ita ne.
Dan ba zai tsaya yana kallon ta ba har sai ta zame masa cikakkiyar budurwa. Don haka ya yi haƙuri yana jiran har ran da za ta girma kuma ta karɓi soyayyarsa. Haka ne ya saka Sadiq yin azumin Alhamis da Litinin gudun faɗawa halaka. Baba ya gane matsalar Sadiq saboda yawan azumin da ya ga yana yi, kuma in har zai sha Lipton to fa sai ya matsa lemon tsami. Ba zai manta ranar da ya kama Sadiq na faman ciwon mara ba cikin dare. Addu'o'i ya masa tare da yi masa nasiha a kan ya kama kanshi tare da tsoron Allah a duk inda yake. Har yana ɗaura masa da cewa Sadiku, ya kamata ka fito da mata ka aura, idan ba haka ba za ka faɗa halaka. Sadiq yana riƙe da maransa tana masa azaba ya ce, Baba, ni fa ba aure na ce ina so ba, kuma ni wacce zan aura mun yi da ita sai ta gama makarantarta. Ka ga bai kamata ta ji labarin na yi aure ba, alhalin na yi mata alƙawarin jiranta. Baba kallonsa ya yi da kyau ya ce, Sadiku, ba ka saba ƙarya ba, don haka ko da ka yi zan iya ganewa, ka faɗa min gaskiya, me ke damunka? Sadiq wuri-wuri ya yi da idanu ya ce, Baba, da gaske nake maka, ni ba abin da ke damuna. Kuma in ban da abinka Baba, dududu shekara ta nawa? Ni fa ban yi shekarun da zan cika ido ba. Insha Allahu zan ƙara yi mata magana. Baba shiru ya ce, ya kamata kuwa, dan kuwa kana buƙatar aure. Fita ya yi ya bar shi a kwance yana faman murƙususu. Sosai Lutfiya ta sauko daga kan dokin da ta hau a kan Sadiq. Yanzu ta zama wata so silent, duk ta bi ta lalace, don kuwa son Sadiq ba ƙaramin kamu ya mata ba. Duk wasu manya-manyan attajiran da suke son ta duk ta kora su. Hakan ba ƙaramin tada ma mahaifiyarta hankali ba, akan yadda take korar masu hannu da shuni. Tuni ƙiyayyar Sadiq ta yi tasiri a kan mahaifiyar Lutfiya, don gani take zuwan shi ne ya saka Lutfiya ƙin kula kowa da take yi. Mahaifinta kuwa bai ma san wainar da ake toyawa ba, don shi ba wani mazauni ba ne ba. Hilal da Khalisat yanzu kowa soyayya ba kama ƙafar hannun yaro. Hajiya Marka kamar ta yi hauka take ji, don kuwa ta tsani duk wani jini na Hajiya Rukayya. Ga shi yanzu maganar har ta je wajen maza. Dawowar mahaifin Hilal kawai jira yake a tsaida lokacin biki. Izzatu kuwa hura mata wuta take akan kar ta sake ta yarda, ta yi duk yadda za ta yi ta hana auren nan, idan ba haka ba ‘yarta ta zama sorry, don duk abin da ta yi musu a kanta za su rama. Hakan ne ya ƙara zaburar da Hajiya Marka akan ɓata wannan lamarin. Allah sarki Khalisat kuwa hakan ba ƙaramin tada mata da hankali yake ba, akan yadda mahaifiyarta ba ta ƙaunar haɗa zuri'a da Ammi. Khalisat takan zaunar da ita don ta fahimtar da ita abin da bata gane ba, amma Hajiya Marka bata taɓa sauraron ta ba. Ta rinƙa tafka tijara da rashin mutunci kenan. Khalisat ta rasa yadda za ta yi. Ga son Hilal kullum ƙara ninkuwa yake a cikin zuciyarta. Hakan ya sa ta fawwala wa Allah abin da ya fi zama alkhairi a gare ta. Hibba ce ta fito da sassafe tana faman gyara tsakar gida, Sadiq ta gani sanye da jallabiya. Matsawa kusa da shi tayi ta ce, yaya, ina kwana? Sadiq amsawa ya yi cikin so da ƙaunarta ya ce, da yake Inna ba ta nan yau an tashi da sassafe ana aikin gida ko? Ko Baba ne ya saka ki? Hibba turo mai ƙaramin bakinta tayi ta ce, ka ji ka yayana. Ai tun da Baba ya tashe ni ban koma bacci ba sai da na fara gyara ɗakina kafin na fito. Sadiq ya ce, wow ƙanwata, kullum fa sai ƙara wayo kike. Dariya Hibba tayi ta ce, dama can da wayona, bari na gama shara da wanke-wanke. Kai ma zan share maka ɗakin naka. Sadiq ya ce, bari dai na taya ki aikin nima. Haka suka fara aiki suna yi suna hira. Ganin Hibba ta gama komai na tsakar gida, ta tashi ta nufi ɗakin Sadiq don gyara masa. Aikinta take hankali kwance yayin da Sadiq yana ba ta labari yana tsakar gida. Wani abun ta yi dariya, wani abun kuma ta ce, yayana kenan. Abujan nan ta karɓe ka wallahi. Hibba na cikin aiki ta ji abu na bin ƙafarta, da farko ta ɗauka babu komai sai ta ji da gaske ne fa. Tana dubawa sai ta ga jini yana bin fuskarta, gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa. Tuni Hibba ta fara ihu tana tsalle. Ita sam ta ma manta an koyar da ita akan abin da ya shafi period. Jin ihun Hibba ya sa Sadiq shigowa ɗakin a ruɗe yana faman tambayar ta lafiya. Tuni Hibba ta ƙanƙame shi tana faman nuna masa ƙafarta inda jinin ya ɗigo kaɗan. Sadiq ya ce, ciwo kika ji ne? Tamkar kurma haka Hibba ta zama, ta ɗaga masa kai alamun a'a. Cikin natsuwa Sadiq ya ce, sake ni ki natsu ki min bayani me ke faruwa. Hibba sakin shi ta yi amma ba ta daina kuka ba, ta ce, ina aiki kawai na ji abu yana bi min ƙafata. Ina dubawa kuma sai na ga jini. Kallon mamaki Sadiq ya bi Hibba da shi, don shi kuwa wallahi ya ɗauka ta daɗe da fara period. Gaban shi sai ƙara matsantawa yake yi, zuciyarsa na faɗa masa, anya zan yarda yarinyar nan ta koma makaranta ba tare da na faɗa wa Baba ƙudurina ba?
Ni ko da ɗaura auren ne a yi, na yarda ta ci gaba da makaranta. Ajiyar zuciya ya ce, ba ku yi wannan topic ɗin ba ne a makarantar ku, ga shi har kina SS1 yanzu? Sai a lokacin ta tuna ta ce, kai, na tuna wallahi. Har ma antinmu tana cewa duk macen da ta fara za ta iya samun ciki in har namiji ya amfani da ita. Tsigar jikin Sadiq ce ta tashi, lumshe idanuwa ya ce, haka ne, amma ai ta faɗa muku sharuɗansa ko? Ɗaga masa kai ta yi ta ce i. Ta ce, yaya, to wai me hakan yake nufi ne? Hannunsa ya sa mata a kan leɓɓanta ya ce, kar na kuma ji, sannan kuma kar ki ce za ki tambayi wani ko wata, ki kama bakinki. Kuma daga yau ki daina yawan shigewa maza, kin ji ko? Ɗaga masa kai ta yi tamkar wata ƙadangariya ta ce, insha Allahu. Sadiq tashi ya ce, bari na je shago na siyo miki pad, sannan ki cire kayan da kika ɓata kafin na dawo, amma ki saka wasu. To Hibba ta ce ta tashi ta yi duk abin da ya ce mata. Ta gyara ɗakin ta fito tsakar gida don jiran dawowarsa. Pad ya siyo haɗe da sabon pant ya miƙa mata ya ce, ina fatan kin iya sawa. Ɗaga masa kai ta yi alamar i. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.